Gashi wannan ɗin program ɗin ne gaba ɗaya, sai na ce bari in rubuta saboda ka duba. Amma hall ɗin cewa ne mu yi a Tahir ko? Wannan mai makeup ce 250 da kuma gurin kamu da za a yi da abubuwan dai da za a yi ne.
250 ai. Kina ganin wai ke kin kai ƙarshe kenan. Ai akwai bankin Mashida a Lagos take. She's a makeup artist. Zan sa a ɗauko ta a flying ɗinta da crew ɗinta su zo su yi miki. You check into a hotel.
Ai, amma zan ji daɗi wa.
Eh, card ɗin kuma cards suna nan, za a kawo su daga Dubai.
To.
Eh, kisa akwai abin da in ka girma harka ka girme. Kin gane? Kar ki damu. Kuma duk abin da kika ga cewa ko da a gida ne ba a yi ba, ki gaya mu. Saboda kin ga friends ina za su zo su abin ban san karanta.
To na gode sosai.
Ni amfanin kuɗi. Da kuɗi da mace.
Maganin su kashewa.
Ki tsaya ‘yan mata, tsaya ki ji, ɗan tsaya, ni na so zan riƙe ki amana. In dai batun soyayya ne aka same ni za a ji basi. Yau farashin so na tashi ga masoya na alfahari.
In dai batun soyayya ne aka same ni za a ji basi. Yau farashin so na tashi, ni kwa ba na yin ra'ayi.
Ita dai soyayya da daɗi, har wa'yansu suna yin nishaɗi. A ciki wasu na samar da faɗi, ga samari suna yin zumuɗi. Wajen nema ana yawaita taɗi, wanda hakan yana sa a faɗi. Daga baya sako mara daɗi, laifi na iyaye ko kuma soya.
In dai batun soyayya ne aka same ni za a ji basi. Yau farashin so na tashi, ni kwa ba na yin ra'ayi.
Tun fil azal soyayya tana da tasiri mai girma. Duk wanda ya riko gare ta sai ya nuno wata himma. In aka nitsa cikinta to akwai matsala mai girma. Wanda ya riƙe da gaske ba shi ba nuna nadama.
In dai batun soyayya ne aka same ni za a ji basi. Yau farashin so na tashi, ni kwa ba na yin ra'ayi. Ni na fahimci soyayya, wanda ka so baya maka rana. A farko zai nuna maka ƙauna, ƙarshe za a gan ku a rana. Shi yasa na ce soyayya ta sha kurmin ta ta zauna. Na yi so don Allah, ƙarshe aka sani a rana.
So na yi miki ciwo, ni baran sa kiki ladama.
In dai batun soyayya ne aka same ni za a ji basi. Yau farashin so na tashi, ni kwa ba na yin ra'ayi. So ba a masa dole, zan fahimtar da kai don ka gane. Lokacin da kuke muradi, komai kuka ce daidai ne. In zuciya ta aminta, sai a gane gadar zare ne. Wanda ta sake ta fada, rayuwarta tana nadama.
Zan miki halacci a soyayya, karki tunanin zan cuce ki. Ke dai ki dogara ga Allah, cikin ikon shi ba mamaki. Na kasance mai sanki, gidan ku zan miƙo sadaki.
In dai hakan kake buri, sai ka je ka sami iyaye.
In dai batun soyayya ne aka same ni za a ji basi. Yau farashin so na tashi, ga masoya na alfahari.
In dai batun soyayya ne aka same ni za a ji basi. Yau farashin so na tashi, ni kwa ba na yin ra'ayi.
Amarya, kin sha ƙamshi. Ana ta sa lokaci, yanzu gashi da ikon Allah gashi na abin ya tabbata.
Komai a lokaci kamar yau ne.
Abin da nake so da ke shine mu zauna lafiya. Ba zan cuce ki ba, ni ma kar ki cuce ni. Ba zan zalunce ki ba. Ke ma ina fata ba ki zalunce ni ba. Kuma ina so in miki alƙawari, duk wani abu da ke so ina da kuɗi zan yi miki shi, zan biya miki buƙatar ki, ko me kike so ki gaya min.
To, na gode.
A'a, kina ta shan kunu in ba yanzu yanzu muka gama rawa ba, har irin asosan nan fa ina gani kike. Kamata nan, kamata nan.
Dawo gidan nan. To, ni na ma rasa me ma zan ce Sani.
Hajiya, abin da yake damuna shine yanzu sai in yi kira 10, 20 babu kaya, ba abin da yake fitowa.
Kai ma ka samu wannan matsala? Ni ma haka.
To shi boka bai ci wani abu ba?
Ai in ma ya ce ni yanzu babbar fargaba ta. Kada ya zo ya ce mana sai mun kuma ba da jini.
Kika ce da ya ce sai an ba da wani abu ko?
Da na je na tambaye shi, ya ce mu kawo, sai fargaba ta kama ni.
Daga baya na kuma yi mai magana sai ya ce ba sai lalle yare ba. Kowa ma za mu iya kawowa.
Oh, ba bana ake so.
Ya ce a kawo ba.
To yanzu ya za a yi kenan?
Haka ne. To amma inda za a samu kayan shine matsala.
Sai dai mu zaga mu duba kawai dai wanda ba shi da wani mai ragaggen gata kawai mu yi gaba da shi.
Sai dai mu shiga ghetto area. Ka san ɗabi'ar matan gida ne matan Bahaushe. Magariba na yi an ringa cewa 'ya'ya, ku fita, ku fita kun dame mu, hayaniya ta yi yawa, sallah zami kun dame mu da hayaniya, ku je waje wasa. To gida ne ƙwaya ɗaya sai ka je ka tarar da bene in bi ka 15.
Su fito sai mu tare su.
Gaskiya, kuma dan an ɗibi biyu, gani take nan da shekara mai zuwa ta mai da gurbinsu.
Gaskiya ne.
Ana nan ana ta ɗurin ne. Sarkin ci kamar gara. In tafi ta fama da rana da abin nan, amma kana nan kana fama sai lodi kake.
Yanzu ma mama ɗan tsaya da Allah. Yanzu ina zaki je? Ba kin ce baki da lafiya ba?
Ai zan ɗan je ɗan barato ne.
Aba mama, ki kika ce fa baki da lafiya. A ce kuma sai kin fita baran nan ba ki zauna ki huta ba?
Talaka ina ya ga zama, da fa mai kuɗi ne. Da yanzu yana can yana kwance yana hutawa. Ni ko ai dole in fita in je in ɗan barato. Yanzu ma gani ne na ɗan makara ko wannan Alhaji mai kuɗin nan ko ya zo ya wuce, yanzu ƴan uwan barana ne za su samu ɗan abin nan ɗin.
Gaskiya ne, amma gaskiya ni dai bana son fitan nan wallahi.
Ai kullum dai ba a san ranka nake fita ba, kuma ina nan ina wahalta maka. In ban barato ba me za ka samu? Haba. Ba zan daɗe ba yanzu Allah ya ma na da na ɗan barato abin da na samu kaɗan sai ka ga na dawo yanzu nan.
Ni dai bana so wallahi.
Na fito. Kwana na yi da zazzaɓi. To cikin yadda Allah da dai na farka kuma na ji jikin da ɗan sauƙi-sauƙi. Na ce to bari in je in ɗan samu abin da za mu ci. Wallahi.
Allah sarki. Ina so zan ɗauki nauyin ku. Da ke da ɗan naki za ku dawo hannuna da zan.
Eh ɗan nan?
Eh.
Anya nauyi ba zai maka yawa ba kuwa.
A ko ɗaya. Ai kafaɗuna suna da faɗi wanda zan iya ɗaukan dukkanin wani irin nauyi.
Ikon Allah, ikon Allah.
Eh, amin ba ko.
Ai abin ne da yawa, nauyin yana da yawa.
Ba komai. Yi wa kai ne, yi wa kai ne. Amma yanzu abin da nake so da farkon fari shine ina so za mu je da ke asibiti.
To,
Eh, a baki magani na wannan zazzaɓin naki saboda ga rana ga kuma ga rashin lafiyan ido ga rashin na jiki, wanne zaki ci?
Allahu akbar, to na gode, na gode, Allah shi albarka, Allah shi albarka.
Allah sa a gama da duniya lafiya. Shi albarka.
Bismillah. Okay sir.
To madalla, madalla. Shi albarka.
Nan ne nan.
Shi albarka nan ko?
Eh, nan zaki. Hankali, hankali.
Hello, ya aka yi Sani? To barkanmu. Mace aka samu ko namiji? To ai shikenan kawai a kai ta gurin aiki. To mu haɗu da yamma. To okay, bye bye. Sani, yaron nan ba ya kawo kuɗi.
Ai ni zan baki labari. Makauniyan nan idan kika ga kuɗin yadda yake zuwa fa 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 da na kira.
Amma ka san wani abu guda ɗaya da muka manta?
Ba sani ba.
Ya kamata fa mu haɗa kuɗi ka kawo in kawo mu je mu gaida Bubu.
Ba mun bashi nashi, mun bashi kasan shi. Shikenan mu kuma ba mu da aiki kullum sai dai mu je mu yi harka mu ɗebi kuɗi mu kai mai.
A'a, haba. In ban da halin ɗan adam, kyautatawa tana da daɗi.
Kin ga ni fa zan iya cewa ni ba wata rana ya mun ba. To sai da na kawo umma. Sai da na kawo umma aka min yau inda a ce ban ba da mahaifiyata ba da ina nan jiya yau.
Wannan ai tsohon zance ne.
A to kuma shikenan kullum sai mu je mu ɗebo abubuwa mu gi abin nan abu kuma mu dinga ɗauka mana kai shi me yasa ba zai fita.
Kada ta zo ta kwaɓe mana ne mu shiga matsala. Ashe tsiya za ka yi ni ban sani ba?
Sadaka fi sabilillahi. Sadaka fi sabilillahi. Sadaka fi sabilillahi. Yawa sani. Lafiya.
A daman umma ce na ga bata je gida ba. Sai na duduba gurin da take zuwa bara duk bata je gurin ba. Sai na ce bari in zo tambaye ki ko ta ƙara sunan.
Tun safe da na fito ban ganta ba, bata ƙaraso ba. Yanzu ma nake ta zancenta a raina, na ga hantsi ya fito bata ƙaraso ba.
Bari in koma gida.
To shi ke.
Hello, Hajiya Nana. Yaya gida ya aiki? Wai me labari ne?
Ni ma na dace. Nan da 'yan mintuna ma komai zai iya faruwa.
To zai ba da abin da ake so kuwa? Za a samu abin da ake so, Hajiya?
Kuma daga ganin alamar yaron za a samu nasara sosai.
Ok. To shikenan, shikenan.
Sai ka ji ni.
Alright.
Salamu alaikum.
Amu alaikum assalam. Yawa sannu.
Bata zo ba?
A'a, kana nufin tun jiya nan da ka zo ba a ganta ba?
Wallahi tun jiya bata je gida ba kuma ba inda ba je ba duk gidan yan uwan ma na je ba ta nan.
Ikon Allah. To me zai hana ku je gidan rediyo ku sa a sanar?
Gidan rediyo?
Eh, gidan rediyo ba, inda ake sanarwa wajen cigiya da sanarwa.
Wai bata zo ba?
Bata zo ba wallahi kwata-kwata bata
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ita kaɗai ta rage mun, bani da kowa wallahi, ita kaɗai ce mama.
Sai haƙuri.
Babana ya rasu. Ita kaɗai ta rage mun, na ce mata damar ta daina baran nan, ta daina baran nan.
Kai haƙuri ka daina kuka, ka ji in Allah da Allah zai bayyana ta.
Nan mutanen ba su gaskiya. Su nawa ina gaya maka. Kawai dan ba mu da yadda za mu yi da su ne. Kuma mai unguwa ya zuba musu.
Kana nufin ko yanzu aikin da suka yi shi ne aikin sawa shi ne suka yi?
Me suka yi mana? Shi suka yi.
To ga zahiri kana gani fa inda suka wuce ba.
Gaskiya muna cikin tashin hankali a unguwar.
To bari in gaya muku gaskiya, kun ga mu tashi daga majalisar nan mu nan da kafin ɗin nan mu tafi tunda sun fara haka. Kai Allah Allah Alhaji hakan shi fa zaman kawai mu zuwa kan Allah shi ya.
Wallahi kuwa. Dan Allah zai iya
Wallahi ban ganta.
Ba ganta ba. A nan area ba tana bara a nan area ba.
Ban ganta ba wallahi.
Ba ganta ba kawai ya.
To kuma duka ne?
Wallahi. Ba ganta.
Baƙinmu na ƙetare sun zo a biya su bashin da yake kanmu. Kamar yadda kika sani, Hajiya, suna yi muna yi musu. Ke Hajiya kin sani.
Gaskiya ne, duk shekara muna bayayya. Gaskiya ne.
Eh to ai ni babu ni a ciki ko tunda ni ban amfana da abin da aka karɓo bashi a wajensu ba. Tunda lokacin ni kwata-kwata ma ai ban haɗu da ku.
Kai ko ka ci amfani. Tunda jinin mahaifiyarka ba shi ya baka wannan daula ita kaɗai ba.
A ita ne mana ba ni ita fa na kawo kuma na samu arzikin nan kuma sai a ce min ba jinin ta ba, to da jinin wa aka yi?
Wa ya rage maka a danginka?
Ni to yanzu ni ba ni da wani aika daga matata.
Sirka, ji wani zancen banza. Wa me yasa kake abu ne kamar wani yaro ƙarami? Ai wannan makaranta ce mun shiga aji aji ne. Daga aji ɗaya ka faɗa na biyu.
Kuma ka san da sani ba alfarmarka muke nema ba. Mahaifiyarka da kake faɗi ita ma jinin ta bai isa ba. Sai da suka ba da gudunmawa. Saboda haka ba wai alfarma muke nema ba, umarni ne. Kuma dole ka je ka kawo ta.
Kawuna shi ya rage min daman shi nake kallo shi zan kawo.
Ai Hajiya, zuciyarki a bushe take, ba irin tawa ba ce.
A bushe? Ai ka dada ce ta birnin Sahara guda. Kaga Sahara ba ruwanta da ruwan damina. Ni zuciyar ta kafe ta yi karkaf. Ai an rinƙa kenan, ai an rinƙa kenan.
In bai cika ba sai in haƙura, sai in haƙura, ni ban ce a bani wani gudunmawa ba.
Ai an rinƙa kenan kafin ranar tonon asiri ta zo.
In asirinsa ya tono shi ya jawo.
Ya Sani, wai gida ka siya ne?
Umma, wato wani gida ne aka kawo min tallan shi. To shine nake so in siya amma na ce bari dan abin ya yi albarka. Na ce bari in zo in nemi shawarar ki, in dai ba wani abu kike ba mu je ki gani. Idan wajen ya yi sai in ba su kuɗin. In kuma bai ba sai a canza. Tunda yanzu ba mu da kowa sai ki.
Aya za ka sa ko Samira za ka saka a cikin gida?
Ita Samira wannan gidan ai ya ishi ta. Dama dai ina so ne in siya saboda ina da ƴan wasu kuɗi ne a hannu. To ba na so in ka saki sai irin wannan sai in kashe su a banza. Eh to shine da nake tunani idan na siya zan ajiye. Idan Samir ya kammala karatunsa ya aure sai ya zauna a can. To za mu iya tafiya yanzu ko kuma saboda dillalin. Wannan ma photocopy suka bani takarda.
Bari ni ma in tashi to in biyu.
Ki fa ba za ki bi mu ba saboda laulayin cikin ki ko.
Kuma sai a ce min laulayin ciki.
Za mu iya tafiya yanzu ko sai an jima?
Da dai mu bari zuwa anjima.
A ku ce Hajiya dan Allah yanzu da wuri gwara ai komai da wuri. Yanzu ma bacci zan shiga in yi.
Bari mu je.
To Umma, bari in raka ku mana.
A'a, Ka zauna. Zan yi baƙi zuwa anjima. Kaga idan ka tafi ka riga ka san mai gadin nan. Kada su zo wataƙila ya zo ya ta musu shirme har su juya su tafi. Ka jira tun da ba daɗewa za mu ba, kawai sai ka ɗan abin nan ko?
Sai kun dawo.
To.
Kun dawo. Tashi lafiya.
Amin.
Ake na kai shufa.
Kai, wannan sace-sace yayyawa da ake a garin nan. Wannan wani irin masifa ne wannan. Kaji a nan unguwan ne ma.
Cikin unguwan nan ne.
Yarinyar nan da aka
Wadda aka sace ko?
Eh?
A unguwan nan ne.
Layin Nura Kala mai aski.
Wai ba ka san na san yarinyar nan ba?
Wallahi ita.
Ya ɗaya ce a hannun shi ba, ya ɗaya ce ba Allah ya bashi.
Kai, inda ranka ka sha kallo.
Wallahi wai.
Wannan masifa da mai tai kama.
Kai.
Kai.
Ina ganin kawai na ɗaure nan za mu tashi.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Amin.
Tiyani.
Lafiya ƙalau ya
Ya gida. Alhamdulillah. To a cikin wani abu.
Sai ka faɗa.
Ni ina da wani abu ne so nake wani gida ne wani gani. Gidan ya yi bala'i mai kyau.
Assalamu alaikum.
Menene?
An yi kidnapping.
Eh?
Umma, an yi kidnapping.
Umma! Wayo!
Wato mun je wajen ginin nan ne. Da muka je wajen ginin kawai sai na ga wasu mutane sun zo sun yi suka ɗauke ta suka sata a cikin mota. Wai sai na ba su kuɗi, in ba su kuɗi ba za su kashe ta. Kuma gaskiya na ga miliyan 500 da zan ba ta daga yau zuwa gobe, sun ce kashe ta za su.